In kin fita, mutanen da ke mazan nan masu yin gungu, ana cewa majalisa. Kin ga wannan shaidaniyar majalisa, za ki wuce from head to toe sai an kalle ki, sai an zage ki, sai an sometimes ma za a rinka zindanki, kina kallo gaban idon ki, ba jin nauyi ba tsoron Allah. So wannan ma wani abu ne wanda al'umma da malaman unguwa da masu unguwa ya kamata su rinka tsawatawa wallahi, saboda sometimes suna ganin yadda abin ke faruwa a majalisa, sai ana tsawata ma al'umma su daina irin wannan abun. Akwai addini ma da ya nuna bai kamata ba ma ka tsananta kallo kan mace To talk less of ka maida ta topic of your discussion a cikin kana zagin ta, kana jifata da kalmomi.
wadda ba muharrama Shi yasa zaman majalisa Gaskiya ne.
In fita ta tafi wurin nema, za a ce gata can ta tafi iskanci, wataƙila kuma Allah
Wallahi wata ita ta tafi kila ta hustling ne ta samu yadda za ta rufa
ma kanta. Wata ma kila sai da sai da take he ta bi gidajen biki ta kai ta baje haja, amma tana fita kun kalle ta kun ce ta tafi iskanci. Haka ke faruwa
a haka yake faruwa a society.
So abin sai dai a ce wa iyazu billah.
To yanzu ya Hanas, daga ƙarshe wata shawara zaki ba matan da ibtila'in jawarci ya faɗa mawa?
To ni dai shawarar da zan ba mata bata wuce ɗaya zuwa biyu zuwa uku ba. Na farko, mata mu ji tsoron Allah. Zawarci kada ki sake ki bar shi ya zama wani opportunity na shagalta ki abin da bai dace da addinin ki ba, ko don mutuncin yaran da zaki haifa gaba in ma baki da su. Sannan na biyu, create a way no matter what da zaki kasuwa. Ko yaya take kake kuma raina mata, ko da abokan za su yi miki dariya, ki bar su su yi dariya, ke dai ki nemi hanyar rufa ma kanki asiri ki sana'a. Sannan abu na uku, ki buɗe idonki da kyau wurin karanta addinin wa zaki aura gaba.
Next husband ba?
Ki sa ido sosai, ki kasance ya kasance yana da addini, yana da tsoron Allah, yana da qualities ɗin da ya dace ya kasance a kasance tare da shi a matsayin miji kafin ki faɗa, don avoiding abin da ya faru a baya. Sai kuma ki ta addu'a, tunda addu'a is part of the key. Ni ina ga wannan shine kadai shawara na.
To gaskiya kin ba mata jawarawa shawara sosai. Ni ma zan ba mata jawarawa shawara ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, kamar yadda kika ce, mace ta mutunta kanta, ki mutunta kanki. In kika mutunta kanki, kika sa ma ranki ke mace ce mai kamala da mutunci, kina kallon darajar iyayenki, so ina ga duk wanda ya zo shi ma zai maki wannan kallon ya mutunta ki.
Dole
Kuma sannan ta ɓangaren society da ake, musamman yan uwa, ƙawaye ko family ko wani abu da suke tsangwama, kar ki ji komi, ki ɗauki jawarci a matsayin ƙaddarar rayuwarki da baki isa ki canza ba. Wadda take gidan aure ba Allah ya fi son ta ba ne ya barta, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddarar ki ce haka, kuma ba dan Allah bai son ki ba. Duk wadda za ta miki dariya ko ta tsangwame ki ko ta yi murna kan abin da ya same ki, ita ma zai iya faruwa da ita wata rana. Kar ki ji kunya dan an ce maki bazawara, is part of your destiny. Sannan kafin aure ya mutu, mata a daure a dinga haƙuri na gidan aure. Mutuwa auren bata da daɗi.
Bata da daɗi.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, sai an ga ba wata maslaha kana sai a rabu.
Haƙuri.
Kamar yadda kika ce, mace ta zo ta nemi sana'a ta kuma dage da addu'a, kada tsangwama ta sa ki ce ke duk wanda ya zo kin ga mijin aure. Ki buɗe idon ki sosai, jawarci ya zama miki makaranta.
Wallahi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.